Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙin Dare, wallafar Asminat Ziyan. Bata san lokacin da ta toshe baki tana rawar tsoro ba, zuciyarta na saƙa munanan abubuwa mabambanta da za su faru a wannan baƙin dare. Jin taku na majiya ƙarfi ya tabbatar wa zuciyarta 'yan ta'addar sun shigo zaure. Juyawa ta yi tana haɗiye yawu, karab idanta sai a ban ɗaki, wanda ya samu arzikin labulen yagaggiyar tabarma. Bata yi wani abu ba, da sauri ta sori Rukayya da ƙarfin da bata san ta mallaka ba. Cikin daƙiƙu ƙalilan ta shigar da ita ban ɗaki, ta sake dawowa ta jagawar Hassana. Tana kaiwa bakin ban ɗakin suna durowa su su biyar, da shigarsu da jikinsu baka bambanta ko ɗaya. Hayaƙi da warin giya ya cika gidan, kowanne da zindimemiyar wuƙa da wasu murɗaɗɗun sanduna da aka yi wa adon tsinin ƙusa. Gudan ne ya ce, "Ku duba ɗaki, ku yago mana matsiyata." Wani zawo Baba Hadiza ta ji ya zunguri cikinta, wanda da za ta samu damar yinsa a wannan lokacin ya fi ƙarfin tiya 5. Duk ta tsure ganin azara'ilin duniya a fili. Daga sama ta ji wanda ya shiga ya ce, "Mugu, babu kowa fa." Cikin muryar dabanci suka amsa, "Kamar ya ba kowa?" Ya ce, "Duk na haska ɗakin, babu alamar su." Ba tare da sun yi magana ba suka afka ɗakin su duka. Suna shiga ta da shigewa da Hassana, jikinta na ɓari, hawaye na mata layi. Da ƙarfi ta sa hannayenta ta toshe baki tare da sa kanta cikin ƙafafuwanta. Daga sama ta ji an ce, "Oga, babu kowa fa." Ya ce, "Ina? Ka duba lungu da saƙo na gidan nan, ko robar ruwa fa ka duba?" Suka ce to, haka suka bazama a watsa wannan a watsa wancan, amma babu ko burbuɗinsu har suka gaji. Can wani ya ce, "Kun shiga gurin yagaggiyar tabarmacin?" Mutuwar zaune Baba Hadiza ta yi, ta ƙara amanna da cewa shi dai tashin hankali ko wane ne kai ba ka sa masa rana. Riskarka yake yi babu zato babu tsammani, ko kuma kai karske shi, domin yau da kafafunta ta kawo kanta. Tana wannan sai ji ta yi an ja tabarmar da ƙarfi. Cikin ikon Allah wanda ya turo ya ce, "Babu kowa fa oga." Da wannan suka tafi tare da kiran Sa'adatu suka shaida mata. Da ƙarfi ta ce, "Kamar ya ba sa nan? Ku ƙara dai bincikawa." Cike da gadara ya ce, "Ke aiki kika samu mun ƙare, kuma dole ne ki biya mu. Idan ba haka ba na kiran zai zama fansar kuɗinmu." Ba tare da ya jira me za ta ce ba ya kashe wayarsa gaba ɗaya, ya tada mota da ƙarfi suka bar unguwar. Baba Hadiza na jin tashin motar ta miƙe gabaki ɗaya ta yi sharkaf da fitsari, wanda ko lahira za a kai ta bata san lokacin da ta tsula shi ba. Cike da tsoron abin da zai zo ya dawo ta jawo gawar Hassana ta ajiye bakin zaure. Ta koma ta goyo Rukayya, ko takalmi babu, ta yanki layin tana wani irin sauri. Karfe 4:40 ta bayyana babban titi. Babu kowa sai manyan motoci masu safarar kaya zuwa jihohi daban-daban. Baba Hadiza a cikin jigata take ɗaga musu hannu, amma ko ganin ta ba sa yi. Can sai ga wata mota fara mai ɗauke da fasinjoji ta faka. Shigo shine kaɗai abin da ta ji. Abinka da mai neman taimako har jikin ta bari yake kawai ta afka. Motar mata da maza ne, babu wani maganar addini ko shamaki. Inda ka samu guri nan kake yada zango. Tana zama direba ya ja. Ta kankame Rukayya tare da sakin wani irin kuka na tausayin kanta da Rukayya da kuma gawar Hassana da ta baro a ƙofar zaure. Tafiyar mintuna 20 aka yi sai ji ta yi dum, alamar tashin bindiga. Kana motar ta tsaya cak a duhun itace. Ihu mutanen motar suka soma yi, ɗaya daga cikin direbobin ya ce, "Kowa ya yi shiru, duk wanda ya motsa za mu harbe shi." Wata da ke gefen Hadiza, firgici ya sa ta cewa, "Wayyo na bani na lalace." Nan da nan ko aka ji harsashi ya bi ta kokon kanta. Dalilin da ya sa gurin ya yi shiru kenan, ba ga mazan ba, ba ga matan ba, kamar babu kowa. Sai da suka yi mintuna 3 a nitse sannan direba ya juyo da cewa kowa ya fito ba da dogon motsi ba. Kamar barayi haka fasinjojin ke fita. Suka ƙara harba bindiga har sau 5 sannan suka zagaye su da dariya mai sauti. Kana suka murtuke fuska suka fito ainihin siffar ta fataken dare. Cikin kaushi direba ya ce, "To yanzu muna fata kowa ya gane motar waye shigo ko, don haka kuɗi ko rai, maza maza, mata kuma kuɗi ko fyaɗe, babu magiya ko dogon surutu, kowa ya aikata."
Ya ƙarashe tare da harba bindiga. Baba Hadiza sai yanzu ne mata tuna ko na mota ba ta da shi, balle na fansar kansu. A zuciyarta sosai take kuka, tana faɗin, "Yau na ga baƙin dare mai wuyar wayewa, kai duniya makaranta." Bata yi aune ba sai ji ta yi katti na mota fyaɗe, hankalinta idan ya yi dubu ya tashi saboda shiga ce ta wulaƙanci da tozarci ake wa matar. Gashi kuma an sa rigarta an toshe mata bakin ihu, to ina ga ita, rabanta da namiji shekaru 15 kenan, gashi daga taimako ta jawa kanta bala'i. Tana haka sai gani ta yi mutane na ta ba da kuɗi suna fansar kansu. Har aka kai kan Rukayya da ke kwance tamkar gawa. Kallon oga ya ƙare mata da cewa, "Waye da wannan gawar?" "Ni ce oga." Ya ce, "Ina kuɗinku?" "Wallahi babu." Bata ida faɗa ba ya ce, "Arne, sa gawar nan a rami, ita kuma ku biya buƙatar ku." Yana ɗaukar Rukayya ta riƙe shi da cewa, "Don Allah." Ƙafa ya sa ta baya ya harbi hancinta. Lu ta yi baya, jini ya wanke mata fuska, duniya na juya mata uku uku. Ta riƙa miƙa hannu alamar ya dawo da Rukayya, ba ta yi aune ba sai je ta yi abu tsumbul alamar an jefa ta cikin wani kogi. Babu shiri ta rintsa idanuwanta, ranta na wani raɗaɗi, cikin kaɗuwa da jigata ta ce, "Shi kenan." Wani daga cikinsu ya taso tsirara har zai afkawa Baba Hadiza, ogansu ya ce, "Dakata, lokaci yayi." Tsaki ya ja iya leɓe tare da ƙara hamɓare ta. A jigace ta saki ihu, ogansu ya harba bindiga da cewa kowa ya tashi ya yi ta kansa, wanda ke da rabar rai yayi, wanda ba shi kuma ya gaida na can. Aiko kankace mai gudun ceton rai ya cika dajin, har da Baba Hadiza ba a barta a baya ba. Gudu suke sosai, alburusai na musu rakiya. Baba Hadiza na uban gudu sai wani katon ice ya shiga kafarta. Ihu ta saki da ƙarfin gaske gami da faɗuwa ƙasa warwar somammiya. A can ƙofar zaure kuwa har a lokacin Hassana na kwance ba tare da wani ya same ta ba. Ƙarfe 6:30 daidai na safiya wani makocinsu ya dawo daga masallaci, ya lura da wani abu mai kama da mutum, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya isa wurin. Ganin Hassana ce ya sa shi ja da baya. Tunda yau ce daga taimako kake fadawa zargin duniya, musamman idan baka da hannu da miya. Da wannan yayi sa'a babu wanda ya gan shi, yayi cikin gida zuciyarsa cike da alhini, har sai da matarsa ta tambaye shi me ke faruwa, ya ce mata ai gamo yayi. Zara ido ta yi ta ce, "Gamo kamar yaya?" Sai da ya saita bakinsa ya labarta mata komai tare da cewa ta kama bakinta har gaskiya ta yi halinta. Saboda duniya ta wuce ka ga abu ba tare da kowa ba ka zo ba da labari. Salati ta ɗauka da cewa, "O ni Zainabu, wai mai mutane suka mai da Allah, kowa ya bijirewa umarninsa. Ko me yasa suke keta masa haddi? Ita ba budurwa ba, ba kuma yarinya ƙarama ba." Ya ce, "Kin dai gani, Allah ya tsare mu da tsaka mai wuya. Ya bayyana gaskiya shine kare abin da zamu ce, amma duniya ta yi mugun lalacewa." Haka lokaci ya tafi har ƙarfe 7 daidai, sannan wasu magidanta su uku suka fito daga masallaci har za su wuce ɗaya ya ce, "Kai, kamar fa mutum nake tsinkaya a zauren can." Ɗayan ya ce, "Mutum kuma? To mu je mu gani." Babu musu kuwa suka rankaya, suna isa suka ɗauki Salati, kana cike da wayewa ɗaya ya ce, "Wannan ba abin shiru ba ne, ba kuma abin yayatawa kai tsaye ba ne, mu je mu kai report wa jami'an tsaro. Domin idan ba haka ba, abin zai shafi wanda bai san hawa ba bai san sauka ba." Da wannan shawarar suka juya. Mintuna 5 suka dawo tare da 'yan sanda guda biyu, ko da suka zo unguwar duk ta cika da jimami, an yi dafifi. Wasu har da hawaye, wasu kuma faɗi suke, lallai duk wanda ya wannan ta'addanci Allah ya sa a ɗanɗana masa a cikin zuri'arsa, wasu na amsawa da kalmar amin. 'Yan sandan da suka ga jama'a na ƙara taruwa sai suka harba barkonon tsohuwa, ai kankace mai kowa ya samu gurin ɓuya. Ko da suka yi tozali da gawar da kuma ta'adin da aka yi sai da suka rintsa idanu, sannan ɗaya ja zani ya rufe ta tare da ɗaukar hotuna kamar yadda aka saba idan hakan ta faru. Bayan wannan suka tambayi shaƙiƙin gawar, aka ce Rukayya ce tana ciki ba ta da lafiya, sai mijinta wanda ba unguwar nan yake ba. Sai da ɗan sandan ya ce, "Mijinta?" Aka ce eh, ya ce shikenan a ji a zo mana da shi. Kana suka shiga cikin gida domin ganawa da Rukayya, amma iya binciken da suka yi gidan babu kowa. Sai kuma kallo ya koma sama. Ina ita Rukayyan? Babu mai amsar wannan tambaya sai Allah. Waɗanda suka je kirawo mijin Hassana kuma cikin sa'a ko da suka je har yayi shirin fitarsa a caɓa kamar yadda ya saba. Bayan sun gaisa suka shaida masa ya zo gidan Hassana babu lafiya. Cike da rashin damuwa ya ce, "Allah ya kawo musu sauƙi, ai na sake ta tun jiya, ba mu da aure da ita." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka sake ta Malam Nasir? Ya ce eh, Ko haramun ne sakin? Ba haramun ba ne, amma duk da haka ka je ka gani, domin yanzu ba maganar saki ba ce ko tonan silili, kasancewar mai afkuwa ta riga ta afku. Nan da nan ya ji zuciyarsa ta buga, sannan ya imani wasa suke masa, don lafiya kalau ya bar Hassana jiya ƙarfe 1:30. Na saka jera tafiyarsu shiru har suka iso unguwar, gabansa na faɗuwa saboda yadda mutane ke girgiza kai da zarar sun kalle shi. Suna isa zauren, ɗan sanda ya ce, "Wannan shine mijin?" Kowa ya shiru. Bai damu ba, ya buɗe masa Hassana duka da cewar, "Kai ne mijin wannan baiwar Allah?" Wani irin shock na tashin hankali jikinsa ya ɗauka, ya zube kan gwiwoyinsa, ya falla wani irin ihu tamkar mace, haka yake gunjin kuka mai ratsa zuciya. Jiya da tsayuwarta da maganganunta suka dinga yawo a ransa, sai yanzu yake nadamar saki ɗaiɗai har guda uku da ya yi mata saboda son zuciya. Kana ya yi imani ba zai samu mata kamar Hassana ba har abada. Ya yi mata wulakanci mafi girman wulakanci a rayuwa, ya sha dukanta babu wani laifi mai girma. Kana duk cikin da ta ɗauka ita ke neman abin suna ta hanyar surfe. Bai san ya yi wa Hassana sutura ba, bai san me ake nufi da cefane ba. Kuɗin tokarta da na yara duk ita ce. Ya sake kaurara kukansa, wanda har sai da mutane su ma suka yi saboda tsabar tausayi. Jiya ke yi shi ma kamar ya mutu. Wani irin santa da ciwo mai zafi ya dinga fusgarsa. Misalin ƙarfe 9 daidai, polis suka ratsa ta inda za a fara bincike, duba da yanayin talaucinsu da kuma rashin abokan gaba. Haka yasa suka ba da umarnin a binne ta har zuwa lokacin da za a ga Rukayya. Haka kuwa aka yi mata wanka, aka saka mata likkafani zuwa makabarta. Bayan an rufe ta, kowa ya juyo. Nasir ya kwanta a kan kabarin ya saki wani irin kuka mai ciwo. Faɗi yake, "Kaico da rayuwar duniya. Hassana, iya sani na baki da abokin gaba, me yasa suka yi miki haka Hassana? Yanzu shikenan ba zan gyara kuskure na ba, shikenan kin tafi?" Sai ya ƙara fashewa da kuka mai ban tausayi, gami da cewa, "Allah ya ji kanki da rahama, yau ina cikin nadama, kamar yadda kike gaya min wata rana zan neme ki na rasa, ga ranar ta zo min Hassana babu zato. Don Allah Hassana ki yafe min." Haka yake ta faɗa yana kuka mai ban tausayi da kalamai masu nuni da nadamar bayan rai wadda ba ta da amfani ga dukkan wanda ya sakaci rana mai kama da wannan ta riske shi a duniya. Gefen Sa'adatu kuma labari ya riske ta cewa Hassana da Rukayya sun mutu bayan an musu wulakantaccen fyaɗe. Hakan ya sa kamar an ɗauke mata wani ƙatoton dutse a cikin zuciyarta, saboda a duniya ba ta da matsala bayan tasu. Su ne ta tsana fiye da shaiɗan, yanzu kuma sun mutu, farin ciki dole. A gefen malam kuwa yau babu sauƙi, duk iya abin da zai yi ya manta da bakin daren jiya ya kasa, ya rasa me yasa zuciyarsa ke wasuwasi, yau komai a dagule yake jinsa kamar ma ba shi ba. Dole ya yanke shawarar faɗawa babban almajirinsa yau a gaya wa masu neman taimako ba shi da lafiya. To kawai ya ce masa, amma a ransa yana roƙon Allah ya ƙara, domin ya rage da gane malam ya bar hanyar Allah da koyarwar ma'aiki, saboda duk inda ka ga mata na tururuwa da sunan amsar taimako ko a yi musu addu'a, idan ka yi kwakwaran bincike za ka samu ɗanyar shirka ce ake yi a wurin. Ransa fari kal da farin ciki, nan ya zo ya shaida wa dandazon matan da ke jiran malam ba shi da lafiya. Ai kuwa guri ya hautsi ne da wayyo Allah, Allah ya ba shi lafiya ya kuma sa kafara. Kana a zukatansu mabambantan abubuwa suke sakawa. Bayan kwanaki 2 da duhun magariba, Baba Hadiza ce kwance a wata riga, bata san inda kanta yake ba. Kafarta ta ja wasu ruwan dafi, ko ina jikinta ya goge, hannunta ya kumbura. Wasu fulanin jeji na zagaye da ita, alamar dai su suka tsinto ta. Kamar mintuna 10 sai ga wani dattijo ɗauke da ƙaramar ƙwarya da fitilar lagwani da wani ganye a hannunsa. Ya zauna tare da riko kafar Baba Hadiza, wacce ta cika da ƙayoyi, ya sa reza ya tsaga kafar, wasu ruwa masu kauri suka bankaɗo. Baya ɗan ja har ruwan ya tsiyaye, sannan ya sa ruwa mai kyau da tsumma yana matsawa, jini da baƙaƙen ƙwayoyi da ƙananun duwatsu suka dinga fesowa cikin naman ƙafarta gwanin ban tausayi, sai da ya matse ta tas. Sannan ya sa ruwa tafashashe ya wanke naman tare da lalleka wani magani mai zafi wanda ya yi kama da lalle. Sannan ya dawo ga hannunta ya ja ƙashi. Ai saboda tsabar raɗaɗi sai da ta ambaci sunan Ubangiji cikin wata jigatacciyar murya tare da sake sumewa. Haka ya gyara ta tsaf cikin hikimar Allah, sannan suka dawo zaman jimami shi da iyalansa. Misalin ƙarfe 3 na dare, Baba Hadiza ta farka da wani irin kuka mai kama da maye. Tana faɗin, "Kar ku kashe ta, na roƙe ku da Allah, marainiya ce." Da sauri Bafulatanin ya taso ya zo dab da ita yana mata tofi a goshi. Cikin hikimar Allah sai kuwa ta yi shiru tare da sakin wasu zafafan hawaye masu ɗaci ga makoshi, duk jikinta baya mata daɗi, wani irin ciwo take ji na ratsa ruhinta da gangar jikinta.
A hankali ta soma tunano abin da ya faru da su cikin bakin daren jiya, wanda ta yi amanna har abada tarihinsa ba zai goge mata ba har ta koma ga Ubangiji. Zumbur ta miƙe da niyyar tashi, dattijon ya riƙe kafaɗinta da cewa, "Dakata, kar ki ji wa kanki ciwo." Idanunta rufe ta ce, "Ba zan dakata ba." Sun jefa ta a kogi saboda zalunci da rashin imani irin na mutanen duniya, wanda kwata-kwata sun manta da Allah a rayuwarsu. Cike da tausayi ya ce, "Wace ce ita?" Ta ce, "Baiwar Allah mai tawakkali da tsananin godiya ga Ubangijinta. Ga duk yadda rayuwa ta zo mata, ba ta butulci ga ni'imarsa sai kishiyar haka, wato godiya." Amma sai kuka mai sauti ya ƙwace mata da faɗin, "Ƙaddara, baki zo lokacin da ya kamata ki zo ba, baki zo inda ya dace ba." Cike da jimami dattijon ya ce, "Ki daina kuka, shi lamari na rayuwa kowa da tasa ƙaddarar, ba wai a kanmu ba ne. Tun a wanda suka gabace mu, ciki har da fiyayyen halitta, wanda Allah ya jera sunansa tare da nasa a lokacin da yake kiran mutanen Makka su karɓi musulunci, wanda matsi da wahala ya sa shi hijira zuwa Madina. Ki kuma kalla Annabi Ibrahim, maji daɗin Allah ne, amma an jarabce shi da jaraboyi daban-daban. Haka in kika ɗauko tarihin manyan malamai irin su Salmanul Farisi, za ki ga cewa ke ‘yar gata ce, ba ki ga komai ba a duniya face rahamar Ubangiji." Zuciyarta ta ji ta ɗan karye tare da faɗin astaghfirullah. Ta kuma ƙara sakin kuka mai raɗaɗi da tawakkali, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kana shi kuma ya miƙe da cewa yaransa biyu su je su tafi jeji, da yake ba sa tsoron dare. Ko musu ba su yi ba, suka ɗauki sanduna suka kwance karnuka suka fita cikin duhun daji, karnukan na ta ihu. Ɗoɗar suka miƙe zuwa wani kogo, suka yi abin da suke yi na addu'ar neman kariya, suka faɗa ruwan, amma ba su yi gamo da mutum ba, suka fito suka yi wani. Haka har safiya ta soma waye musu, amma babu nasara. Hakan ya tilasta musu hura wutar kara suka yada zango. Ba su fi mintuna 20 ba alfajir ya keto, ga bacci duk ya kawo musu farmaki. A jigace dattijon ya ce, "Buba, ku tashi mu tafi." Ya ce, "To baffa." Miƙewa suka yi har za su wuce wani rafi, Buba ya ce, "Bafana, mu duba nan." Ya ce masa, "To, ku shiga, watakila a dace." Bai ce ufan ba suka faɗa shi da ƙaninsa. Kamar mintuna 10 Buba ya fito da gawar mace ta cika fam da ruwa. Dattijon ya taimaka suka kama ta cike da jimami, suka ajiye ta a gefe. Ruwa kuwa ya dinga fita ta hanci ta baki. Bayan ruwan ya ragu, Buba ya goya ta suka yo gida. Ko da suka zo, Baba Hadiza na jingina da filo tana zub da kwalla, wanda yanzu ta gane kuka ba kai kake yin sa ba, shi ke yin kansa da kansa. Matar dattijon kuwa na gefe tana mata kalamai masu sanyi wanda suke nuni da tawakkali. Na suka yi sallama da azama matar ta ɗago da cewa, "Bafa Buba, kun same ta?" Ya ce, "To, mun dai samo wata gawa, idan ita ce to." Da sauri Baba Hadiza ta buɗe ido tare da cewa, "Allahu akbar, Rukayya, ashe da rabon zan ga gawarki, ashe da rabon zan ɗebe shakku kina raye ko kin mutu. Wayyo Allah, Allah ya gafarta wa Rukayya. Allah ya saka mata da haƙurin da ta yi na jaraboyin duniya. Allah ka sa ruhinta ya samu salama cikin kabarinta. Allah ka yi gaggawar isar mata ko bayan idanta." Su babba suna kukan tausayi suke amsawa da amin amin. Kana suka miƙe don gabatar da sallar asuba, wanda babu shakka yau sun makara. Bayan sun idar, Baffa ya ce wa innar su Buba ta ɗan dafa masa cikin Rukayya. Babu musu ta ce to. Tana hawaye tana dannawa, ruwa na fitowa ta kowace ƙofa da ke manne a jikin ɗan adam. Can sai ga ƙashi ya faɗo ta gabanta sanda ɗaya, ya ce ci gaba, sai da ya tabbatar ruwan ya tsiyaye kaf, sannan ya ce Buba ya je ya gaya wa liman yana son ganinsa. Da gudu Buba ya fita, yana kaiwa zaure sai ga ƙwalla mai tararin zafi na sirnanowa idaniyar Rukayya ta hagu. Da ƙarfi baffansu ya ce, "Buba." Cak ya tsaya da cewa na'am, ya ce dawo. Baba musu ya dawo, suka tsira wa ikon Allah ido. Mintuna 10 rerar suka lashe, kwallar na fita idaniyar Rukayya, sannan ta ɗan motsa alamun bata mutu ba. Sabon kuka Baba Hadiza ta saki, ganin ita dai wahala ba mutuwa ba ce, sai in an yi daidai da ƙarar kwana. Kana da wannan bafan su Buba ya tsare ta da ido, yana saƙa wani al'amari mai girman gaske akan Rukayya. Daga bisani kuma ya ce a kai ta ɗakin inna ta huta, haka ko aka yi. Lokaci ya ci gaba da tafiyarsa, Bafa da su Buba na ta hidimar haɗa magani. Misalin ƙarfe 4 da sanyin la'asar, Bafa ya yi wanka ya yi alwala, kana ya umarci duka yaransa su yi, da kuma inna, kai hatta da Baba Hadiza sai da aka yi wa alwala, sannan ya sa aka shimfiɗa tabarma, ya ce su zauna.
Bayan sun zauna ya ce a ɗauko Ruƙayya, ɗauko ta ko aka yi, ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Wannan yarinya tana da wani mugun asiri a jikinta, wanda tun da na yi niyyar karya shi, aljanin ƙiyayya ya yi min gargaɗi idan na karya shi zai ƙulla fitinanniyar gaba da ni, wanda zan san farkonta amma ba zan san ƙarshenta ba. To ban ji komai ba akan barazanarsa, domin Allah shine abin tsoro, ba wata halitta da ke ƙarƙashin ikonsa ba. Bare ma aljani da ya kasance ma abocin ƙarya da saka tsoro ga zukatar ɗan adam don ya ci galaba a kansu. Na umarce ku da yin alwala ne domin duk lokacin da ake wa mai aljanu ruƙiya fita suke yi su zagaya jikin wanda ba shi da tsarki. Hakan ya sa aljanu suka zaɓi zama a jikin mata domin ba ma abota tsarki ba ne, shagaltattu ne akan ibada. Wata idan tana haida ta yi ban kwana da alwala da kuma istighfari har sai ta kammala. Shi kuwa shaiɗanin aljani wanda ya zo don kansa ko aka turo shi, ta nan yake samun galaba. Yanzu kamar wannan baiwar Allah da kuke gani, ɗazu mun yi magana na tsawatar wa aljanin da ke tare da ita ya bar jikinta, amma ya ce turo shi aka yi, kuma shi yanzu har da cikinsa a jikinta wata ɗaya, don haka ba zai taɓa rabuwa da ita ba har abada, domin wani irin so ne yake yi mata wanda ɗan adam bai taɓa yi wa jininsa kwatankwacinsa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.